Nuna adawa kan kama shugaban ƙungiyar nasu Nnamdi Kanu. A ƙasashen ƙetare, za a ji cewa ambaliyar ruwa a Sudan ta lalata dubban gidaje tare da tilastawa mutane sama da 12,000 ƙaura daga gidajensu. Tumi sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiyar wannan ranar Litinin, da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take 30 ga watan Zulhijja, shekara 1442 bayan hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da garin Makka zuwa birnin Madina, daidai da 9 ga watan Agusta na shekarar 2021 miladiya. Sai a ta zama domin jin cikakkun labaran. Suna na Nura Haruna Mudi, muna tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Gwamnatin tarayya ta jinkirta fara aikin kashi na biyu na allurar rigakafin cutar sarƙewar numfashi ta corona. Daraktan yaɗa labarai a ofishin sakataren gwamnatin tarayya Willie Bassey shine sanar da haka a ƙarshen mako. Ya ce gwamnati za ta fara aiki ranar Talata. To sai dai a cikin wata sabuwar sanarwa da aka sake fitarwa a daren jiya, Basi ya ce an jirkinta fara rigakafin saboda wasu dalilai da ba a zata ba. Akalla mutane guda 53 ne suka mutu sakamakon matsalolin rashin lafiya masu alaƙa da cutar COVID-19 a Najeriya a cikin makonni 2.
To daga birnin Abuja bari mu dawo birnin Dabo, inda gwamnatin jihar Kano ta kaddamar da gangamin kiwon lafiya guda uku na tsawon mako ɗaya da aka yi wa lakabi da makon kula da lafiyar jarirai da ƙananan yara na shekarar 2021 da makon gangamin rigakafin cutar zazzaɓin cizon sauro da kuma makon shayarwa na duniya. Ayyukan guda uku suna da manufar bayar da kulawar kiwon lafiya kyauta ga mata da ƙananan yara domin kula da haihuwa da kuma rigakafin zazzaɓin cizon sauro ga masu ɗauke da juna biyu, sai ayyukan tsara iyali da kuma rarraba gidan sauro mai ɗauke da magani da sauran makamantansu. Kwamishinan lafiya na jihar Kano Dr. Aminu Ibrahim Tsanyawa, yayin da yake yi wa manema labarai ƙarin haske a ƙarshen mako, ya bayyana cewa gwamnatin Kano da sauran abokan ta da suke tallafa mata suna raba magungunan cizon sauro akalla miliyan 3 da su ta kai miliyoyin naira. Saboda haka ya bayyana cewa gangamin zai ci gaba da wanzuwa.
Shugaban ƙungiyar likitoci
Masu ciki da yara ƙanana da kuma makon tsarin raba magunguna na rigakafin malaria da kuma makon shayar da yara ƙanana, wanda duka aka haɗe su a lokaci ɗaya, wanda Allah da gobe za a yi bikin ƙaddamar da su, wanda za su ɗauki sati ɗaya ana yi. Kamar da aka sani, makon kula da yara ana yin shi ne sau biyu a kowace shekara, wanda kuma yana ba da dama a faɗakar da mata hanyoyin da za su bi domin su inganta lafiyar kansu da lafiyar yaransu. Kuma za a ba da magunguna kyauta musamman ga mata masu ciki, magungunan da ake bayarwa lokacin awon ciki da kuma magungunan da ake bayarwa na rigakafin zazzaɓin cizon sauro.
Dr. Aminu Ibrahim Tsanyawa ya kuma ƙara da cewa wani ɓangare na gangamin za a fara gudanar da shi a yau ta hanyar wayar da kan mata akan mahimmancin shayar da jarirai nonon uwa zalla da kuma rawar da yake takawa ga rayuwar ƙananan yaran a wani ɓangare na makon shayarwa na duniya.
A nan kuma shugaban ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa a ƙasar nan na Dr. Oyilawa Okwaisuyi ya ce mutanen da suka cancanci yin murabus ko kuma a kore su daga aiki su ne waɗanda suka sanya likitoci a wani mawuyacin hali, inda ya zama dole suka fara yajin aiki domin neman haƙoƙinsu. Uyilawa ya faɗi hakan ne a matsayin martani ga kalaman da ministan ƙwadago Chris Ngige ya yi game da maye gurbin likitocin da ke yajin aiki da wasu ma'aikatan na daban. Minista a ranar Juma'a ya ce ya yi amfani da sashi na 43 na dokar ƙwadago, wanda ya ce a wani ɓangare na tsawon lokaci da ma'aikaci ya janye ayyukansa, gwamnati ko kuma ma'aikatar sa ba su da ikon biyan shi albashi ko kuma akwai damar a salame shi daga bakin aiki, musamman ma a musanya shi da wani. Amma a martanin, shugaban ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ya buƙaci 'yan Najeriya da su faɗawa waɗanda ke haddasa yajin aikin kuma ba su yi aikinsu ba cewa ya kamata a kore su ko kuma su yi murabus. Haka kuma shugaban ya kafe akan cewa yajin aikin zai ci gaba sai baba ta gani.
To har yanzu dai a ɓangaren na kiwon lafiya, shugaban tarayyar ƙasar nan Muhammadu Buhari ya amince da wurin da za a gina sabon asibitin fadar shugaban ƙasa da ke cikin harabar Bila. Babban sakataren fadar ta gwamnatin tarayya Umar Tijjani shine ya tabbatar da hakan ga mambobin kwamitin majalisar dattijai. Ya bayyana cewa sabon reshen asibitin na fadar gwamnatin tarayya idan aka kammala zai biya bukatu musamman na shugaban kasa da mataimakinsa da iyalansu baki ɗaya da kuma sauran mukarraban gwamnati. A cewar dai ana sa ran kammala aikin ginin sabon asibitin na fadar shugaban kasa a shekara 2 nan gaba kafin ƙarshen wa'adin gwamnatin shugaba Buhari.
Majalisar Dattawa ta ce babu wani shiri na kirkiro wasu jihohi a ci gaba da yin nazari kan kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999.
Shugaban kwamitin yaɗa labarai da hulɗa da jama'a na Majalisar Dattawa, Sanata Ajibola Bashiru, shine ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a ƙarshen mako. Sanarwar mai taken "Kwamitin Majalisar Dattawa baya ba da shawarar ƙirƙiro sabbin jihohi 20", mai da mayar da martani ce kan rahotannin da ke cewa kwamitin Majalisar Dattawa kan tsarin mulki ya ba da shawarar ƙirƙiro wasu jihohi guda 20, ƙari akan 36 da ke da kuma birnin tarayya Abuja da ake da su a yanzu. Bashiru ya bayyana cewa nauyin da ke kan hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta ta tantance inda ya kamata a ƙirƙiro sabuwar jiha. Ya ce dole ne a bi ƙa'idojin sashi na 8 na kundin tsarin mulkin ƙasa na 1999, wanda ya bayyana cewa dole ne a yi zaɓen raba gardama da akalla kashi 2 bisa 3 na mutanen yankin da amincewar kashi 2 bisa 3 na mambobin kowace majalisa.
To daga ɓangaren majalisar bari mu tafi can birnin Shehu, inda shugaban majalisar kola akan harkokin addinin musulunci ta ƙasa kuma mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku ya ayyana gobe Talata 10 ga watan Agusta a matsayin 1 ga watan Muharram na sabon shekarar musulunci ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina. Daraktan mulki da gudanarwa na majalisar, Architect Zubairu Haruna, shine sanar da hakan a cikin wata sanarwa da aka fitar a daren jiya. Idan za a yi tunawa dai, tuni gwamnatocin jihohin Kano da Jigawa da Kebbi da Yobe da kuma Katsina har ma da Osun da sauran makamantansu suka ayyana yau Litinin a matsayin ranar hutu ga ma'aikata domin sabuwar shekarar ta musulunci. Sai dai sanarwar da fadar mai alfarma sarkin musulmi ta fitar ta bayyana cewa an yanke hukuncin ne bayan nazari da aka yi akan rahoton kwamitin duban wata na majalisar, wanda ya nuna cewa ba a ga jinjirin watan Muharram ba a jiya Lahadi.
Dakarun sojin Najeriya sun yi nasarar halaka wasu manyan 'yan bindiga guda huɗu a karamar hukumar Igabi da ke jihar Kaduna. A cewar kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Kaduna, Samuel Aruwan, an kashe 'yan bindigar guda huɗu ta hanyar musayar wuta ta sama lokacin da sojoji suka tare su a wurin. Aruwan ya ba da sunan 'yan bindigar da aka halaka da suka hada da Alili Bandaro da Ɗayyabu Balabala da Nagwarjo sai Silele Bala tare da sauran wasu 'yan bindiga da dama. An kuma kawar da su a cikin jerin hare-hare na sama da na ƙasa. A halin da ake ciki, rundunar 'yan sanda ta kwato akalla dabbobi guda 300 da aka sace, akasarin su shanu, awaki da tumaki a jihar Kaduna, kamar yadda aka tabbatar.
To ita kuwa gamayyar ƙungiyoyin Arewa ta yi watsi da matakin dakatarwa da aka yi wa mataimakin kwamishinan 'yan sanda DCP Abba Kyari sakamakon bincike da ake gudanarwa a kansa a can ƙasar Amurka. Kakakin ƙungiyar Abdulaziz Suleiman, wanda ya magana a madadin ƙungiyoyin a wani taron manema labarai bayan kammala ganawa a jihar Kaduna, ya bayyana cewa hukumomin 'yan sanda a Najeriya da ita kanta hukumar FBI da ke ƙasar Amurka sun take haƙoƙin Abba Kyari ta hanyar ƙin ba da damar jin bahasi daga gare shi kafin ɗaukar matakin gaggawa a kansa. Saboda haka dai ƙungiyoyin na Arewa sun buƙaci a gaggauta sake bibiyar matakin dakatarwa da aka yi wa Abba Kyari, sannan kuma ta nemi a miƙa binciken da ake gudanarwa daga hukumar FBI zuwa hukumar leƙen asiri ta Najeriya.
An shiga rudani da rashin tabbas biyu bayan umarnin zaman gida da ƙungiyar IPOB ta ayyana a kudu maso gabas, yayin da ƙungiyar masu rajin kafa Biafra MASSOB da takwararta IPOB suka yi saɓani akan umarnin. IPOB a cikin wata sanarwa a ranar Lahadi ta hannun kakakinta Emma Powerful ta ce tana cikin mako na ƙarshe na wa'adin barazanar kulle na kulle yankin kudu maso gabas har sai an saki jagoran ƙungiyar Nnamdi Kanu. Amma a gefe guda, kanin shugaban IPOB Kanunta Kanu ya ce ya dakatar da zanga-zangar zaman gida na ƙungiyar domin baiwa ɗaliban da ke shiyar yankin damar rubuta jarabawar. Da ke mai da martani, gwamnatin jihar Anambra ta nemi ma'aikata da su hallara a ofisoshinsu a yau ba tare da ɓata lokaci ba ko kuma a saka musu takunkumi. Haka kuma gwamnatin jihar Enugu ta gargaɗi masu fafutukar kafa a ƙasar Biafra da cewa ba za ta ƙyale duk wanda ya karya zaman lafiya a jihar ba.
To daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM, labaran na barka da asuba ke zuwa kai tsaye. Kuma agogo na cewa ƙarfe 6 da minti 10 a garin Tsangaya da ke karamar hukumar Albasu ta nan jihar Kano, Najeriya. Daidai da ƙarfe 5 da minti 10 agogon GMT da Ghana. Za a iya sauke manhajar Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin salula domin ci gaba da sauraro daga ko'ina a faɗin duniya. To madalla, ƙasashen ƙetare kuwa, farawa da ƙasashen Afirka, inda dubban gidaje da dama suka lalace a ƙasar Sudan bayan da aka samu ruwan sama kamar da bakin ƙwarya, wanda ya sanadiyar haifar da ambaliyar ruwa a tituna daban-daban da ke birnin Khartoum, wanda ke zama babban birnin ƙasar ta Sudan. Rahotanni dai sun bayyana cewa an samu mamakon ruwan sama a ƙasar ta Sudan tsakanin watan Yuni zuwa watan Oktoba, yayin da ƙasar ta samu ambaliyar ruwa a kowace shekara wadda yake lalata kadarori da kuma kayayyakin abinci da dama.
A ranar Alhamis da ta gabata da sashen jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana cewa akwai mutum 12,000 a jihohi guda takwas daga cikin 18 na ƙasar wanda matsalar ta shafa, inda gidaje akalla 800 suka rushe, sai kuma kimanin gidaje 4,400 da suka lalace.
A sauran sassan duniya kuwa, wani lokaci a nan gaba za a wallafa rahoto mafi girma a duniya game da sauyin yanayi wanda zai fayyace hakikanin gaskiyar yanayin duniya. Bincike da kwamitin da ke kula da sauyin yanayi na ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya ta duba sama da takardu kimiyya guda 14,000 kuma zai kasance mafi kimanta na yanayin yau da kullum game da yadda ɗumamar yanayi zai canza duniya a cikin shekaru masu zuwa.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ya bayyana cewa Bankin Raya Ƙasashen Afirka na AFD ya amince da tallafawa ƙanana da matsakaitan masana'antu, musamman ma waɗanda suke da fasaha, da aƙalla kuɗi dala miliyan 500 a Najeriya. Osinbajo ya bayyana haka ne a ranar Lahadin da ta gabata wajen taron ƙaddamar da wani bita na shekara-shekara karo na 33 a Jami'ar Babcock da ke yankin Ilesha Remo a can jihar Ogun. Mataimakin shugaban ƙasar ya bayyana cewa shiga tsakani da bankin na Afirka zai yi zai taimaka ƙwarai da gaske baya ga naira biliyan 75 da gwamnatin tarayya ta keɓewa matasa masu ƙananan sana'o'i.
Za ku saurari labarin wasanni.
Shugaban kwamitin gasar Olympic na duniya Thomas Bach ya sanar da rufe wasannin Tokyo na shekarar 2020 ranar Lahadi. Najeriya ta kawo ƙarshen wasanninta a matsayin ƙasa ta 74 mafi kyau a gasar da Amurka ta lashe. Najeriya ta lashe azurfa a matsayin ta shida a Afirka. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayelsa ta lashe gasar Aiteo ta mata ta shekarar 2021 bayan da ta doke FC Robo a wasan ƙarshe da suka fafata a ƙarshen mako.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To da yadda Allah, Kifiya da ke jihar Kano da Suleja a jihar Neja da Gwaram a jihar Jigawa har ma da yankin Pindiga da ke jihar Gombe ana sa ran za su kasance a cikin yanayin cida kan ma'aunin Celsius 28 zuwa 30. A kudancin ƙasar nan kuwa, birnin Asaba da ke jihar Delta da Aba a jihar Abia za su kasance cikin cida kan ma'aunin Celsius 30, yayin da garin Agege da ke jihar Lagos ake sa ran za a fuskanci yanayi na sanyi akan ma'aunin Celsius 29. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, ƙasar Botswana ana sa ran za a yi ruwan sama kan ma'aunin Celsius 12, yayin da garin Asmara da ke ƙasar Eritrea ake sa ran za a yi yanayi na ɗumi akan ma'aunin Celsius 16. Tumi sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labarin na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mai salama akwai maimacin kanunsu.
Tun da farko an ji cewa gwamnatin tarayya ta ɗage shirinta na ci gaba da allurar rigakafin corona har sai abin da hali ya yi a nan gaba. Fadar Sarkin Musulmi ta ayyana ranar Talata a matsayin 1 ga watan Muharram na sabuwar shekarar Musulunci. An shiga rudani da rashin tabbas kan bin umarnin zaman gida na ƙungiyar IPOB domin nuna adawa da kama shugaban ƙungiyar. A ƙetare kuwa, ambaliyar ruwa a ƙasar Sudan ta lalata dubban gidaje tare da tilastawa mutum sama da 12,000 yin ƙaura daga gidajensu.
Lauma ɗaya ta arziki ta fi kabakin tsiya. Lauma ɗaya ta arziki ta fi kabakin tsiya, kar magana kenan a wannan rana ta Litinin. Madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Radio 93.1 zangon FM. Ko Lawale Umoni shine tsara labaran tsab kamar yadda aka ji. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.
Ina masu